Tun bayan fitan littafin tarihin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a shekarar da ta gabata, wanda ya tada ƙura, har yanzu ake ci gaba da samun wasu ƙananan maganganu. Littafin ya tada ƙura ne sosai kuwa saboda yadda aka zargi matar tsohon shugaban ƙasan Aisha Muhammadu Buhari da gurɓata tarihinsa. Abin da ya fi tada ƙura ya kuma fi ɗaukar hankali ya kuma fi ɗaga hankalin masoya Muhammadu Buhari shine wani shafi inda Aisha Buhari aka ambato tana cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya taɓa shan sigari a farko-farkon rayuwarsa. An yi ta mata martani da kuma kakkausan suka kan rashin dacewar abin da ta yi. Wataƙila wani dalili ne ma a lokacin Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda tsohon minista ne a lokacin mulkin Buhari, har ya wallafa wani ɗan guntun bidiyo wanda ya ce yana ganin wannan bidiyon nasa shine last recorded video da aka yi da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sannan kuma har ya ƙudiri aniyar cewa zai rubuta tarihin Buhari cikakke kuma sahihi. Wannan dai ƙura ta lafa, sai kuma a ƙarshen shekara, a ƙarshen Disamban da ta gabata, aka fara yaɗa wani jita-jita a kafafen sada zumunta kan cewa wai ita Aisha Buhari ta ce wani daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci yana neman ta, kuma idan bai bari ba za ta tona masa asiri. Wannan labari dai mun gagara tabbatar da sahihancinsa, sai sa ma ba kawo rahotonsa ba akan wannan channel namu. Har ila yau kuma sai gashi a cikin 'yan kwanaki biyun nan ƙananan shafukan yaɗa labarai a shafin Facebook suna ta yaɗa cewa wai batun aure ya riga ya ƙullu tsakanin Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami da kuma ita Aisha Buhari. Kamar yadda kuke gani, wannan shafin mai suna Daily Press Hausa ya wallafa, sai shi ma wannan shafin mai suna Classic TV ya wallafa wannan labari, sai kuma wannan shafin shi ma mai suna Arewa Viral shi ma ya wallafa. Wasu ma har sun fara ƙirƙiran hotuna na AI kan cewa wai ga Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantamin ga kuma Aisha Buhari. Ganin yadda wannan labari ya yaɗu sosai a shafukan sada zumunta har ya shiga kunnen makusanta marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma sun magantu, kamar yadda tsohon hadiminsa Bashir Ahmad ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda yake cewa wannan ba labari bane ma da ya kamata a tsaya ana ƙoƙarin ƙaryata shi, domin duk wani mai hankali ba zai ɗauke shi da muhimmanci ba. Sai dai tunda har yanzu wasu na ci gaba da yaɗa wannan jita-jita, ya zama dole a fayyace gaskiya. Labarin da wasu ke yaɗawa cewa Hajiya Aisha Buhari ta amince za ta auri Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ƙarya ce tsagwaranta, babu ko ƙwayar gaskiya a cikinta ko ɗaya. To wannan shine, Allah Ubangiji ya kyauta ya kuma shiryi masu ƙirƙirar labarin da ba haka ba. Idan kuma akwai yiwuwar hakan a gaba, Allah ya tabbatar da alkhairi. Idan muka bar wannan batu kuwa muka gusa kaɗan, amma duk dai a batu da ya shafi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari marigayi. Ali Jita a wani sabon talk show nasa mai suna Zauren Ali Jita ya tattauna da shi Bashir Ahmad ɗin, yanda suka fito da wasu bayanai masu muhimmanci game da mulkin Buhari.
Koma daji. To aka koma magana corruption kuma. Kamar yanzu bincike da yake nuna ministoci da Buhari ya naɗa, ba a taɓa yin ministoci da suka saci kuɗi a gwamnatin ƙasar nan irin wannan lokacin ba. Tun daga ko shekaran jiya na ga ana bincikar tsohon minista na
Shari'a.
Ya shari'a, biliyoyin kuɗi da gidaje. So kai me zai ka iya cewa? Kuma sai aka ce a'a, ai Buhari lokacin kafin ya tafi ya alkawari da wannan gwamnati ta Tinubu cewa da Allah ka a binciki ministocin shi, ko za a bincike su, a bincike su cikin sirri, su dinga mai da kuɗaɗen nan cikin sirri.
So to zan baka amsan ƙarshe ta cewa ba Baba Buhari ya nemi alfarmar gwamnati a yi masa kar a tuhumi ma'aikata ko wanda suka aiki tare da shi. So gaskiya ƙwarai kowane ne ya faɗi wannan, ba a littafi ba ko a ina ka faɗa, ni dai ina gunzanci ba haka bane ba. Don sau da dama na san ya yi irin wannan maganganun a kansa, a public ya yi, sannan kuma a cikin ba ma cikin al'umma ba ya yi su, cewan duk wanda yake riƙe da wani abu ya tabbatar da cewan fa in ya bar gurin zai zo kuma zai amsa tambaya. Akwai lokacin da ana tare ma yake dan ba da irin abin dariyansa cewa a tabbatar wanda aka zo aka nema kar fa kira shi shaida.
Eh, na kafin ya ban mulki yayi wannan maganganu kusan shekara ɗaya ne ko 'yan watanni ne.
So duk ya yana ta faɗa a gaban mutane, kuma zai faɗa mutane cewa ko Yusuf ne wanda shine ɗansa namiji kaɗai a duniya ya yi laifin da ba daidai ba, so ba zai taɓa Fitowa ya ce ya kare shi ba. Yace domin shi shekara da shekaru yana building wannan reputation din da wannan integrity din, wani rana ɗaya ba zai zo ya ɓata masa nasa ba.
To amma in kai duba da yadda mutane suka yadda da Buhari, talakawa, abin da yasa suka so Buhari, gani suke Buhari yana hawa lokacin maganar sata, maganar za a bi ta kan masu kuɗi, wanda yake da gidaje da waye duk zai koma ɗaya. Wannan abin ya sa talaka a kuɗin shi ya sa ya dinga sa kati dan a zaɓi Buhari, kuma an zaɓe shi, kuma aka yi mai kyakkyawan zato. Sai kuma ya zama to ya aka yi sake dukkan mutanen nan suka dinga shi bai sa
Ko shi ma ya yi tsammanin haka zai faru.
Ya kamata akwai wani policy da ya ajiye a mulkin shi.
Ai shi ne ce Ko shi ai ita Najeriya lokacin da ya zo akwai, ban taɓa da labarin nan ba. A Baba Buhari ya ce yana ba mu labarin lokacin da ya yi shekara da shekaru yana neman zaɓe. Ce ya nemi takara sau uku.
So Uku.
Allah bai ba shi nasara ba. Ya ce ashe a cikin wannan takarkarin da yake nema ya manta ma bai ma yi building team ba, team wato abokanan aiki da zai aiki da su.
Aiki da su.
Ce bai tabbatar ko kuma bai yi realizing cewa ba shi da waɗannan abokanan aikin ba Sai ranar da ya ci zaɓe.
Sai da ya ci zaɓe.
Sai ranar da aka ba da sanarwar cewa ya ci zaɓe da daddare, an je party secretariat ya yi jawabi, ya dawo zai kwanta fa, ya ci bacci ya ki zuwa. Sai kallo wata ma'aikata, sai ce wa yake da shi da zai yi ba wa riƙon amana a gurin da sai ga babu.
Da zai dora shi akan abokanan aiki.
Shi dai a iya kansa ya tuno wani cewa okay, ga wannan na san shi, ya san gurin nan, Ko mai amana ne, kamar abin da nake so wa Najeriya shi ma ita yake so wa Najeriya.
Mai amana ne.
Ya ce babu. Na ce a nan ya realizing kullum dai abin da ya fi ciwo Najeriya tuwo a ƙwarya shine corruption, cin hanci da rashawa, wanda duk yadda kake so kar kai magana a kansa, in dai za ka faɗa gaskiyar lamari dole sai ka kawo kayi magana a kan shi. Su kansu jami'an tsaron babu, ba kowanne ne yake da wannan zeal ɗin. Wasunsu daga ciki Yawa, wasunsu daga ciki ba so suke su ga an daina abin gaba ɗaya ba.
Yaƙi da corruption.
Wasunsu daga ciki duka akwai rahotanni kala-kala, za ka ga wasu in za a kai irin wannan har-haren na bandit ɗin ma, jami'an tsaron suna gurin za su bar gurin.
Corruption da ya bada gudunmawa ta kawo cikas a yaƙi da tsaro.
Corruption ai ba ya ba da gudunmawa ba ma shine ma wannan. Sannan kuma su al'ummar da zaka ga har yanzu wasu bandit din suna zama a cikin al'umma.
Al'umma ƙwarai. Kuma al'umma sun sani.
So ba za ka iya zuwa ka ce za ka kawo hari kamar yadda ka yaƙi Boko Haram ka kai bom Don yanzu ba inda za ka dropping bomb ka ce iya wannan bandit din za ka kashe.
Yaƙi bandit ba. Ka ce ga gidansu.
Da ka irin kasuwannin ƙauyukan nan da ake da bandit din, da su zake cin kasuwanni.
Da su ake ci.
Da su za ka ga An san su.
Kuma 'yan ƙauyen sun san su. Akwai inda aka ce su bandit ɗin, 'yan ta'addan, sai sun za su yanka muku kuɗi garin ku biya duk wata shine ba za a kawo
In ku biya ba yawa, ko noma wasa bari ana yi.
ba Bari a yi.
Dole sai ka biya kuɗi da sauransu. So wannan ya saka yaƙi da bandit zai fi yaƙi da Boko Haram wahala.
To amma tun a lokacin gwamnatin ku zan iya cewa wannan burbushin abun yana nan. Shi a matsayin mai shugaba mai hangen nesa kuma da ya san harkar tsaro, ya san ƙasar nan, tun da burbushin ya taso, ba na manta a lokacin marigayi ake harkar banditry ɗin kaɗan kaɗan. Ya kamata a ce shugabanni sun san nan da shekara 5, 10 wa'annan za su iya zame mana matsala. Ya kamata a ce an yi wa tufkar hanci.
Shi a lokacin akwai, ina tuna wani meeting da na yi attending, ya kira duka shugabannin al'umma na yankin arewa maso yamma, yankin mu kenan, da sarakuna da gwamnonin da bai ma yadda ya shigo da jami'an tsaro ba.